Can jawabi ne akan wani bawan Allah wanda unguwarsu da Hausa ka iya fassara ta da itacen mahogany, wanda kullum bai da aiki sai sharri da ƙazafi. Akan maganar da magana ta da Masussuka ɗan datso, Masussuka ɗan datso saƙon 6 ya kawo, kamar yadda muka gani, mutane suka gani a social media, wanda abin ya ɗan tada ƙura. Daga baya bayanan da suka fito daga wajena, daga wajen wasu mutane, daga waɗansu tashoshi, wannan yasa mutane suka gano Masussuka ha'inci yayi da rashin mutunci. Hatta ayar da ya kafa hujja da ita, ni ne na faɗe ta a cikin jawabaina, na ce Alƙadi Iyad ya faɗa cewa fakafa bi hada haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujja ala ilzami mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam wa wujubi fardiha wa idami qadariha. Cewa wannan ayar ta isa ta zama dalili na tunatarwa da hujja da kwaɗaitarwa akan lazimta ƙaunar manzala sallama da kuma wajabta farillata da kuma girman darajarta. Da ce ayar qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum har zuwa ƙarshe. To da mutane suka gane ha'incin Masussuka, wannan yasa magana ta ja da baya. To amma shi wannan bawan Allah kullum a cikin gaba da ƙiyayya yake ga Ahlus Sunna, yana zafafawa. Shi yasa za a ga ɗabi'ar su ɗaya da wancan bawan Allah, ko matsalar su ɗaya, wannan tsohon nan da yake zage-zage a social media. Matsalar su da tafi damun su shine su ba a gidan shehunan ɗariƙa suka fito ba. Su muridai ne minal mahdi ila lahadi. Daga ran da aka haife su har zuwa su je kabari, a muridai za su tashi. To wannan iya daga cikin abin da yake damun su, sai su kafa gaba da Ahlus Sunna wai ko matsayin su zai ɗaukaka. Wanda kaga wannan kuskure ne. Wannan mutumin da ya zage-zage kamar Masussuka, shi ma kha'ini ne. Hujja ta shine ya zo yana so ya nuna ba a raba Allah da annabi, ya kawo fa'aminu billahi wa rasuli, ya kawo ayoyi da dama da irin ati'ullah wa ati'ur rasul. Da ya zo ayar walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbunallah, sai ya ce ita wa qalu hasbunallah kawai, sai ya ce walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu sayu'tina Allah min fadlihi wa rasuluhu, haka ya faɗa. Wanda kuma ayar ba haka take ba, kuma ba wai rashin sani ne yasa ya haka ba, a'a, ha'incin da ke cikin zuciyarsa ne. Ayar da take walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu, da sun gamsu sun yarda da abin da Allah ya ba su da abin da manzo Allah ya ba su, wa qalu hasbunallah, sannan suka ce Allah ya ishe mu, mu zama mu dogara da shi. Ta ganin gurin ba za a sa Annabi sallama ba, saboda ba a dogara da shi, da Allah ake dogara. Shi sa Allah bai sa ba. Amma sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, sai Allah ya kawo manzansa. Amma wajen ragba ta rahama da kwaɗayi da arziki, sai aka ce inna ila Allahi ragibun. To Allah maɗaukin sarki, ha'incin da ya na farko kenan, ya zare wani abu daga cikin Alƙur'ani kuma yana sani. To a irin wannan ha'incin ne sai je tara mutanen da ke gabansa, saboda sun san abin da zai faɗa ba zuwa za su yi su duba ba, sai amfani da shi sai ya zagi mutane. Ya zagi Albani, ya zagi Uthaymin, ya zagi Ibn Baz, ya zagi Man Jafar, ya zagi yana, ya faffaɗa mana maganganu, ya mana faɗa mana maganganun da ba gaskiya ba ne, wanda inda su ne aka yi wa malamin su haka da suka yarda da shi, to Kano kamar za ta tashi. Wanda kuma ka'ida, in kana son mutum ya kiyaye ma naka, kai ma ka kiyaye mai nasa. Ka dubi wato wani adalci na Allah, gumaka ba komai ba ne su, amma Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi. To wannan bawan Allah ya zage mu, ya ce ba mu san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda challenge ne na cewa ga ayar da ta wajibta san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma iya daga cikin abin da ya sa Allah bai kawo kalmar umarni a Qur'ani ba, saboda ba a yi wa manzon Allah san ƙarya, sai Allah ya raba shi da da'a. In dai kana son Annabi, to aga kana mai da'a. Shi yasa ya ce wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnati. Alamar kana son manzon Allah, ka bi sunnarsa. Kai, alamar kana son Allah ma shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka aya ta faɗa: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Mun kasance kuna son Allah, Allah ya ce ka ce musu su bi ka. In ku suka yadda suka bi ka, to Allah zai so su kuma zai gafarta musu zanubansu. Shi yasa na wasu ƴan uwa suna tattauna akan wancan magana ta cewa haramun alaihin naru qalbun ahabbahu. Wannan magana ai daidai ce. Wuta ta haramta ga zuciyar da ta zo manzon Allah sallama, amma in ta yi imani da shi zuciyar kuma ta bi shi ta girmama shi, to nan sai amfani da haramun alaihin naru qalbun ahabbahu. Amma zuciyar ta ce tana son manzon Allah sallama, ba ta yi imani da shi ba, ba ta bi shiriyarsa ba, to iya wannan san kadai ba zai shigar da mutum aljanna ba. Dole sai ka haɗa da imani da shi, sai ka haɗa da girmama shi, sai ka haɗa da bin shari'arsa. Shi yasa zaga Abu Talib ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wannan bai hana ya je shiga wuta ba. To wannan ba Allah abin da nake so na tambaye shi, challenge na farko gashi nan ya kawo fi'ili amr na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i, amma san manzon Allah sallallahu alaihi addini ne, san manzon Allah sallallahu imani ne. Kamar yadda faɗa huɗu ba, wajibi ne san manzon Allah sallama, wanda bai san shi ma kafiri ne, wanda bai san manzon Allah sallama ma kafiri ne. Kuma hikimar da yasa Allah bai yi umarni na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i ba, sai ta umarni a mai da'a, a mai da'a, a mai da'a, saboda kawai wa alamatu muhabbatihi ittiba'u sunnati, alamar kana san manzon sallama aka kana bin sa. To su kuma su masussuka da masu biye musu a cikin yan bid'a, dan ba za ka ce duka ba, to su kuma ba sa son ai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda musussuka ya san in dai za a bi annabi to kala kato ta da ta tsini ya kare. Haka yan bid'a in dai za a bi abin da manzon Allah ya koyar a matsayin shari'a, akwai abubuwa da suke ba su kima da daraja addini, wallahi wannan abubuwan sun tashi daga aiki. To ya ce ba ma san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan ba ƙaramin kazafi ba ne. Har da cewa malam Ja'far ya faɗa, ni na zo na maimaita. To in ka ce ba ma san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu dai annabi Muhammad da muka sani ƙwaya ɗaya ne, shine wanda Allah madaukin sarki ya tashe shi a garin Makka, yake da mahaifi Abdullahi, yake da mahaifiya Aminatu, yake da mata wanda akwai Khadija, akwai Aisha, akwai Zainab, akwai Mariya da sauransu da sauransu. Wannan shine annabi Muhammad da muka sani sallallahu alaihi wasallam. Shi muka sani, annabin da Allah madaukakin sarki ya fi son sa sama da kowa, annabin da Allah yake yarjejeniya da duk wani annabi idan zai bashi manzanci sai ya ce to in ka riski zamanin annabi na ƙarshe zaka ajiye littafin da muka baka ka bi nasa, zaka ajiye shiryar da muka baka ka bi tasa. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyina lama atitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna, har zuwa ƙarshen aya. To kalubalen da zan masa, shi ya ce ba ma san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zazzagi malaman mu, ya faffaɗa musu magana. To mu ba za mu zagi malaman ku ba, domin zagi ba musulunci ba ne. Ba za mu ci mutuncin su ba, domin cin mutunci ba musulunci ba ne. Shi addini da hujja ake magana. Amma babu laifi in mun karanto maganar su, kuma in dai sun faɗa ka je ka duba, to za ga ba rashin kunya ba ne karantawa maka, dama an rubuta ne don makaranta, kai kuma sai ka ba mu ansa. Sheikh Ibrahim Inyas malami ne mai kima mai daraja a gurinku, na tabbatar sai wahala ka haura maganarsa. To daidai faɗin Allah ta'ala, wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. To a daidai wannan Sheikh Ibrahim Inyas da ya ce wa innaka latahdi, sai ce tad'u bil wahyi, kana kira da wahyi, ila siratin mustaqim, zuwa tafarki madaidaici. Sai ya ce ar-rasul sallallahu alaihi wasallama yahdi bil wahyi ila siratil mustaqim, manzo Allah sallallahu yana shirewa da wahayi zuwa tafarki madaidaici, alladhi huwa dinul islam, wanda shine addinin musulunci. Sai ya ce innaka la tahdi man ahbabta, kuma ya ƙara wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Sai ya kawo ayar lalle kai baka shiryar da wanda Allah yake so, an baka shiryar da wanda kake so, afwan, lalle kai baka shiryar da wanda kake so. Sai kuma kawo ayar cewa lalle kai kana shiryewa zuwa tafarki madaidaici. Sai ya ce qultu lakum, na faɗa muku, Muhammadun Muhammadan, Muhammadun nan kala biyu ne, Muhammadun sagir, akwai Muhammad ƙarami, Basharun min Quraish, dan adam ne daga cikin mutane, daga cikin Qurayshawa, afwan, dan adam ne daga cikin Qurayshawa, mutum ne daga cikin Qurayshawa. Min Bani Hashim, daga Banu Hashim. Yuhibbu ma yuhibbuhu Banu Hashim, duk abin da Banu Hashim suke so to yana san shi. Hada la yahdi man ahabba, wannan baya iya shiryar da wanda yake so. Falam yahtadi Abu Talib, wato Abu Talib bai shirya ba, ma'ana bai iya shiryar da Abu Talib ba. Shi ma'ana Abu Talib bai shirya ba, ma'ana bai iya shiryar da Abu Talib ba. Wa Muhammadun al-Kabir, da ko Muhammadu babba, alladhi huwa khalifatun anillahi ta'ala, wanda wannan shi kuma khalifa ne na Allah, ma'ana yana wakiltar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kullu ma ahabba ahabbahu Allah, shi wannan ɗaya Muhammadun babba duk abin da yake so Allah yana san shi. Hada yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, wannan yana shiryar da wanda ya ga dama da wanda ya so zuwa tafarki madaidaici. To mun san dai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai muka sani, kuma duk annaba ba wanda ya kai shi, duk halittun Allah ba wanda ya kai shi. Ko mun san daga cikin mutane ya fito, amma sai dai ba irin mutane yake ba, iya da wasu khasa'is da Allah ya keɓance shi da su. To wannan ma sannan kuma daga Quraysh yake, Quraysh kuma daga Banu Hashim suke. Sannan kuma shine Allah ya cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kuma shine Allah ya ce masa laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shi kuma wannan babban khalifa ne daga Allah, haka ya faɗa. To wancan na farkon ya haɗa sifofin da Annabi sallama yake da su, to ga kuma wannan na biyu. To mu san wanne ake nufi da manzo Allah sallama ba. Shin ƙaramin ake nufi ko babban? In mu ne muka kalli sifofin da aka faɗa sai mu ce ƙaramin shine ya ana nufin da ƙaramin ana nufin Annabi Muhammad na sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma Annabi Muhammad ba ƙarami ba ne. In kuma an ce a'a shine babban, to ina ƙaramin? Sannan tambaya ta biyu, wanne ne daga cikinsu ba masu? Shin waɗannan Muhammadan ɗin wane ne daga ciki ba masu? Wannan malamin abin da muke so ya amsa mana kenan, yi mana ƙarin bayani. Yanzu ina bin sa bashi na ba zage-zage zai je ringa yana zagin mutane yana cin mutunci ba. Zagi bai da makaranta, yau in ka zagi mutum gobe sai ya rama. Amma mun fi so mu ringa tattaunawa, muna faɗar hujjoji, muna faɗar dalilai, sannan mutanen da suke zama a ƙarƙashin mu don kan mu amfani da jahilcin su, a'a mu gaya musu gaskiya tsakani da Allah. Kan mu ringa wani tara mutane. In kai kira zuwa ga hanya ta gaskiya, wallahi Allah zai sa a bi ka. Amma in kai hanya zuwa ta hanyar ƙarya wani bi ka kuma ya ɓata, ka san consequences na abin, ka san abin da zai biyo baya. Li yahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm wa la yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim. Zaka ɗauki nauyin ka, ka ɗauki nauyin wanda ka je a kabatar da shi. Da haka aka maka Allahu wannan unguwarsu da za a fassara bishiyar mahogani, da za a wato da za a siffanta bishiyar, za a fassara bishiyar mahogani da Hausa, to a nan unguwa mai kama da wannan sunan yake. Muna jira a kama na fi'ili amri na mutum ɗaya, na mutum biyu, na jam'i. Mu dai mun ci aya san manzala sallama wajibi ne, kinsa kuma kafirci ne, sansa kuma imani ne. Sannan sansa dacewa da muradin Allah, domin kaso wanda Allah ya ce kaso. Sannan ayar da ta wajabta san manzala sallama aya ce ta kul in kana aba'ukum wa abna'ukum, kamar yadda ne bayani. Wannan su ne abin da za a duba. Mu guji wa mutum sharri da ƙazafi da ƙage, mu tsaya akan hanya ta gaskiya. To a kama na fi'ili amri na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i ɗaya. Sannan wannan abin da ke cikin Suratu Ashura a ƙarshe, wa kadhalika wahayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman. Wannan Muhammadan din muna jiran kai mana bayani, wanne ne daga ciki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanne ne a ciki ko ba masu, kuma shi ɗayan Muhammad ɗin a ina yake, kuma waye shi? Muna jiran wanda yake a unguwar Mahogani lalle ya ƙoƙari ya samar da wato amsa game da wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.